Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci gaba da jan zarenta a gasar cin kofin zakarun Turai, yayin da ƙungiyar ta samu nasarar doke Chelsea da ci 2-0 a karawar da suka yi wasan farko a filin wasa na Santiago Bernabeu. Karim Benzema ɗan wasan Real Madrid shine fara zura ƙwallo kafin ƙungiyar ta Real Madrid ta ƙara ƙwallo ta hannun ɗan wasa Marco Asensio. Real Madrid a daidai wannan lokaci za ta dangana ƙasar Ingila tare da nasara a hannunta, kuma da shiga gaban ƙungiyar ta Chelsea da ci 2-0 hakan ya tabbatar da cewar tana da kai a wannan wasa kuma tana da rinjaye, musamman a karawa na biyu da zai gudana a can filin wasa na Stamford Bridge a ƙasar Ingila a mako mai zuwa. Real Madrid a wannan karan ta ci gaba daga inda ta tsaya ne kawai a wasannin na wato gasar ta cin kofin zakaru kamar yadda muka sani, yayin da zamu jira muga karawa na biyu tsakanin Chelsea da ƙungiyar ta Real Madrid bayan rawar da jerin 'yan wasan Real Madrid suka taka. 'Yan wasa irin su Vinicius Junior dai basu gajiya ba, tare da Toni Kroos da Luka Modric a tsakiyar fili, dukkaninsu sun yi abin da ya kamata don ganin cewa Real Madrid ta samu nasara duk da jan kati da ƙungiyar ta.